Wani wai yana kira na, bai kamata ba, an kama malami ɗan ɗariƙa, ina cewa a sako shi. Na ce a'a, ni ba ɗan ɗariƙa nake kallo ba. Malamin musulunci an kama shi, ba mu san dalili ba. Muka ce a bincika, idan ya yi laifi, tsakani ga Allah a hukunta shi daidai laifinsa, a mai adalci. In bai yi laifi ba, a ji tsoron Allah a sako shi. Idan yau an kama na can gefen an yi shiru, to gobe na can za a kama, sai a yi shiru. Da haka wannan babban malami, wani Sheikh Sani Khalifa, ɗaya daga cikin malamai, mataimakin shugaba a ɓangaren Fityanul Islam. To duk abin da ake faɗa ya kaga zargi ne. Ana iya kai mutum kotu ta tabbatar da laifinsa ko ta tabbatar da baya da laifi. Ana gane wannan? Mu duk wanda aka kama shi, in dai ba faɗa yake da gwamnati ba kai tsaye irin na 'yan Shi'a, ba za mu goyi baya ba. An fahimci abin? Yawwa. Waɗancan na ƙetare can, dogon ƙetare, ana iya kama ɗansu haka? Sai ku za a kama ɗanku? Ai wannan ku taru ku ƙwato ɗanku, in ma laifi gare ku ƙwale shi da kanku, ku ƙwale abinku, amma ku ƙwato shi daga mugun hannu. Eh, waɗannan da ya ba su kama ka, da za ka goyi bayan su, sai sun sa mama sai malam kai ne babban mala, Allahu akbar, malam kana burge mu. ‘Yan uwa, a gurguje, kwanan nan za a ga na matsa ina yawan yin magana akan makoma arewa, arewacin Najeriya. Muna kira ga malamai, malamai, in na ce malamai na kowane ɓangare, Izala, ɗariƙa, malamai gaba ɗaya masu amsa sunan malamai. Lokaci ya yi da malamai za ku zo ku zauna ku nema wa al'ummar ku mafita. Dattawa masu shekaru, ko kana ƙungiyar dattawan arewa ko baka ciki, lokaci ya yi da dattawa za su zo su haɗa gemu da gemu su nema wa al'umma mafita. Mutane na uku, sarakuna. Arewa tana ƙonewa, tana ci da wuta. Lokaci ya yi da sarakuna za ku zo ku haɗa kanku fa ku nema wa al'umma ku mafita. 'Yan siyasa na arewa, ku farka daga bacci, ku sani lokaci ya yi da za ku tashi ku nema wa arewan nan mafita. In ba haka ba, za a kai lokacin da ko kuna so ku yi zaman ma, ba za ku iya yin zaman ba, bare ku kawo mafitar. Don haka muna kira ga 'yan siyasanmu da 'yan kasuwa, matasa, maimakon zage-zage, ku fito takara, ku yi katin zaɓe, ku shiga midiya, ku yi magana kan addininku, ku yi magana kan yankinku, ku yi magana kan al'ummarku. Shekaran jiya, kwana 2 ko 3, a nan jihar Naija, 'yan ta'adda suka zo wata kasuwa. Wannan ta'addancin ya wuce faka jingina shi da wata ƙabila, wata manufa ake da ita a kanmu. A zo a duba magidanci sama da 40, a yanka shi da wuƙa, a ƙona kasuwa. Malam, in an ci gaba da haka, zara baya barin dami, zara ba ta barin dami, in ji Bahaushe. Wannan yankan da ake mana, babu yanki a Najeriya da zai yarda a riƙa kashe mutanensa haka. A lokacin da ba a daɗe ba aka tashi bom a jihar Borno, sojojinmu suna yawo a daji suka taka bom, nakiya ta tashi da su. Kai, mutuwar da aka yi a satin nan tafi mutum 100. Babu al'ummar yanzu an fidda ƙididdiga a shekarar 2025 an kashe sama da mutum 650,000, kaso 90 daga arewa. An kashe sama da mutum 650,000, 90% na wanda aka kashe daga arewa ne. Shin wannan abu ne da za mu kama hannunmu mu yi shiru? Abu ne da ya kamata a tashi tsaye ko a yi shiru? Dole a tashi tsaye, dole gwamnati ta fito ta yi abin da ya dace. Ba ma goyon bayan matasa su fito su yi zanga-zanga, domin abin yana komawa fitina, shi yasa muke hanawa. Amma fa akwai abin da Bahaushe yake faɗa, idan tura ta kai bango, ko ba haka ba? Idan lamari ya kai lamari, al'amura sun gagara, al'amura sun ci tura, akwai abin da ina so in faɗa kuma na san shi, amma ba zan iya faɗa muku ba. Jama'a, kuna ganewa? Matsala ce. Idan yau mutum ya zo ya ce kada a yi sulhu da 'yan bindiga, ina ba shi uzuri, yana magana ne daidai iliminsa. Abin da ya ɗauki matsalar baki-baki take. Idan mutumin da ya shiga bakin ruwa bai san zurfin ruwan ba. Ana ganewa? Ban ce ire-iren su Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi kam ya fi mu sanin matsalar, kuma tun farko ya fahimci inda aka nufa. Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya fahimci cewa matsalar nan idan ba mu magance ta ba, sai ta cinye mu gaba ɗaya. Ya nemi a bashi goyon baya, aka hana masa goyon baya, aka yi ta jifan sama da cewa ɗan ta'adda ne. Ya koma gefe ya zauna, aka ce yaƙi kawai za a yi. Daga lokacin da ya koma gefe ya zauna zuwa yanzu, matsalar ta ci gaba ne ko baya ta ci? Gaba ta ci. Bahaushe yana cewa abinda babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Da wata maganar an yadda mu faɗa maku, da za ta yiwu abinda idonmu ya gani, ni abinda idona ya gani, bari in muku wannan yaran, abinda idona ya gani, kunne na ya ji, na kalla, tunda Allah ya halicce ni, ko a fina-finai ban taɓa gani irin wannan bala'in ba. Allah ya sa za ku gane. Tunda Allah ya halicce ni, in ga bala'i muraran, ban taɓa ganin irin wannan bala'in ba. Cewa kana da wani ƙarfin da za ka yi amfani da shi ka kawo ƙarshen wannan matsalar, kai da ka kalla ka san wannan matsalar kasuwanci ne. Wannan ɗumbin makamai da wannan ɗumbin jama'a da ke ɗauke da muggan makamai, to wasu mutane ne ke yin kasuwanci da abin. To idan ko za a yi sulhu a kawo ƙarshensa, to shi ba zai yarda a yi sulhun ba, don kasuwar shi za ta tsaya. To ina jin dai iya ɗan dubara da zan yi wai ku gane na yi. In Allah ya sa kun gane, kun gane. Wannan fa wani gefe ne, akwai irin wannan wurin ya fi guda 100. Idan guri ɗaya haka yake, ɗayan ya yake, ɗayan ya yake, shi ɗayan ya yake. Shin kun fahimta? An tashi tsaye sai an ƙara arewa. An tashi tsaye sai an ƙara arewa. Su kuma gwamnonin arewa da 'yan siyasa arewa, matsalar su kawai su koma APC. Dan ka koma APC, akwai garantin zaka ci zaɓe ne? Komawa APC ba shi ke ba da mulki ba. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Duk wani gwamna da baya APC yana so ya koma APC, ya koma. Duk wani sanatan da baya APC yana so ya koma APC, ya koma. Mai so ya dawo, mai jaka ya dawo, mai koma, mai kunkuru ya koma, mai ko ina zaka koma, Allah shi kadai zai iya baka mulki. Kuma in ya tashi karɓan mulki a hannunka, duk inda ka koma sai ka faɗi. Eh, wanda bai da bayani ya tambayi Jonathan. Gwamnoni 28 yake da shi a PDP, aka ɗaga shi sama, aka mandara shi da ƙasa, sai labari. Ya riga ya wuce, domin qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. A riƙa gyara tauhidi. Magana muke na arewa, a ceci arewa. Wannan gwamnatin ta Muslim Muslim ba a taɓa samun waɗanda suka cutu ba a cikinta irin musulunci. Allah ya jarabci musulmi, kuma wallahi waɗanda suka yi, kamar yadda nake yawan faɗa, da yawa sun yi don Allah ne. Ba na zargin su, da dai ina jin zafin su, amma na janye jin zafin su. Da yawa dan Allah suka yi, amma an zalunci musulunci. Ba a taɓa yaudara ba a tarihin Najeriya irin siyasar Muslim Muslim. Musulmai suka tsaya suka yi da gaske, sai da suka ci zaɓe. Aka ɗauki zaɓen kamar mutum ne ya hura wuta ya dafa abinci, sai ya dahu a ba wani ya cinye. To haka aka yi musulmi a Najeriya. Rabon muƙami, kaso 72 na muƙamai a Najeriya wayancan aka ba. Kun gane ko in faɗe su baro baro? Kaso 72 na muƙamai waɗancan aka ba. Na taɓa faɗin wata magana, na ce wannan da ake tare da ita za ta ɗauki gwamnatin ta kai wa mutanenta sai yadda suka yi. A nan na faɗi maganar, ko ba haka ba? Ba da ka muke magana ba, karatu ne aka yi ɗan gwargwado, alhamdulillahi, hamdallah fakharan. Karatu ne ke nuna haka. ‘Ya'yan wancan gidan su gidansu suke biyayya wa gidansu. To tunda ita ɗiyar wancan gidan ne, za ta ɗauki gwamnatin daga musamman wanda yake jan motar bai san kanshi ba, da za ta ɗauki abin ta kai gidansu. A yau an wayi gari, wannan maganar ba ni buƙatar in yi sharhi, kowa ya gani a ƙasa. Kwanan nan aka ba da muƙami guda 20, muƙamai guda 20, guda biyu ne musulmai. Kwanan nan bai kai sati ba, Ba a ma fitar da announcement ba, an dai tsara mukamai 20, ƙwara biyu musulmai, a ƙasar da musulmai sun kai kaso 80. Kwanan nan aka ɗauki 'yan short service, ku je ku nemi takardun 'yan short service, sojoji aka ɗauka, manyan sojoji masu mukamai. Wai jihar Adamawa an ɗauki mutum shida ne ko bakwai ne, gaba ɗaya ba musulmi ko ɗaya. Bi ma'ana dai Adamawa ba musulmi. A dai wannan tsarin ya nuna Adamawa ba ne ba musulmi. Ka duba rainin wayo, wai wani mun yi magana a Facebook, wai wani yana ban amsa, wai ai wa'annan su ma 'yan ƙasa ne. A'a, musulman ne baƙi kenan, ko ba haka ba? A musulman ne baƙi. A ce jihar Adamawa, jiha irin Adamawa, jiha ta musulmi, za a ɗauki manyan sojoji short service a mutum bakwai, babu ko ɗaya musulmi. Jama'a, nan gaba ko su ne manyan janarori. A lokacin kuma ƙila duk mun mutu, ‘'ya'yanmu nan gaba za su sha wuya, sai dai Allah ya tsare su. Eh to, ai wannan cewa Allah ya tsare ka dai bai yi, sai kun tashi kun yi aiki, domin Allah cewa ya wa qul i'malu, ku tashi ku yi aiki. Yanzu ne za ku tashi tsaye ku ce wannan rabon da aka yi ba gaskiya, kashin dankali ne, a gyara. Ko ba haka ba? A yi gyara. Allah ka gyara zuciyarmu. Kai jama'a, ka je ka duba short service da aka ɗauka, wani sunan za ka ga kamar sunan musulmi. A nan ne ba wa gwamnatin jihar Sokoto, Allah ya saka da alkhairi. Kwanan nan an yi irin wannan, sai ga mutum uku ginkima ginkiman kafirai sun fito ta Sokoto. Gwamnan Sokoto, Gwamna Ahmad Aliyu, Allah ya masa albarka, ya fito ya ce a shi garin shi ba bulus bulus ba, a ba dai daular Shehu ba, don haka a cire mai bulus. Ai kun gane karatu. Tuni aka yi waje da su, suka kawo 'ya'yan suka zuba. Ku cika naku, ku dawo ku cika namu, dan dai an rena mu. Kai, gwamnan Sokoto da gwamnatin ma, Allah ya musu albarka. Yawwa, ba za mu daina magana ba. Shine tarbiyya ai. Mu sa maka kishin ƙasarka, mu sa ma kishin yankinka, mu sa ma kishin addininka, mu sa ma kishin al'ummarka. Yawwa, Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwa ci muna yin wannan maganan ne idan ta kama. Domin idan aka yi shiru, masu abin da yake daidai aka yi shiru a kansa, to maƙaryata ko mayaudara sai a ɗauka kan daidai su. Ana ganewa? Mu a matsayinmu na al'umman musulmi, a matsayinmu na musulmi, babu abin da ya kai mana addininmu. Yana da kyau wawaye cikin mutane su fahimci haka. Idan da za a yi gini ya taɓo sama, a mai da Najeriya ko ina interlock, ko ina titi, amma a wulaƙanta addini, an yi aikin banza. Amma mu a wurinmu, in aka mutunta addini, to mun san duk wani abin da ba shi ma za a mutunta. Duk mutumin da ya girmama Allah, to yana da tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama gurabe na addini, wani abin da ya shafi addini, wannan yana daga cikin jin tsoron Allah. Bari in ba mu misali ɗaya. Arniya ta fito wai tana yin raddi cewa a jihar Kebbi an ware naira biliyan 10 an biya wa mahajjata kuɗi, ta yadda in suna biya kuɗin suka taru sai a ɗauka a maida aljihun gwamnati. Bi ma'ana, gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da kasancewar hukumar alhazai za ta rufe karɓar kuɗi kuma mutane ba su riga sun biya ba, sai ya ɗauki naira biliyan 10 a cikin asusun gwamnati, sai ya ranta wa al'ummarsa, sai ya zuba a cikin NAHCON. Don haka idan al'umma suna samu suna biya, in sun biya sai a dawo masa da kuɗinsa. Ya taimaki al'umma ko bai taimaka ba? Kai, ko da kyauta ya biya a je a yo aikin hajji a bauta wa Allah, laifi ne? Kuma ma koyaya ne ma, wai tana cewa kuɗin Najeriya aka ɗauka aka biya kuɗin zuwa aikin hajji. Wato arne ya rena musulunci har yana da bakin da zai tsomo muku cikin addini. Wannan abin da gwamnan jihar Kebbi ya yi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Domin mutanen da suka biya aikin hajjin ko 1,000 ba su kai ba, ɗan kaɗan ne, saboda ba kuɗin.
Amma yanzu an biya a matsayin bashi fa ya bayar. Mu fahimci maganar. Idan al'umma suka biya, NAHCON za ta dawo masa da kuɗinsa. Shin mun fahimci maganar? Yin haka menene laifi? Yau da za a ɗebo kuɗin gwamnati a gyara masallaci, mai laifi? Duniyar ta wace ce? Arzikin da ke duniya na wane ne? Ba na Allah ba ne? Jama'a, mu ko wanda ya mutunta addinin mu, muna ganin mutuncinsa. Ɗazun nan na shiga makarantar islamiyyar mu a nan Fafe. Makaranta ta dawo sabuwa. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya sa kuɗi an gyara makarantar nan sama da miliyan 50, sama da naira miliyan 50. An gyara azuzuwa, an yi fenti, an cire kwano gaba ɗaya, an sa sabo na zamani, an gyara. Shin wanda ya taimaki addini ya cancanta mai masa addu'a ta alkhairi ko mu soke shi? Saboda Allah, ni ban ɗauka aikin da zai yi kenan ba. Abinda muka ce a ɗan gugurje makaranta, a ɗan yi mana fenti, sai ce a'a, ba haka za a yi ba, zai turo injiniya ya duba duk abin da makarantar ke buƙata za a yi. Kuma haka aka ɗaya kwanan gaba ɗaya, hada wanda masu ma ya yi kwanan bai yi da mutuwa ba, duk aka ɗaye shi, aka sake makaranta. Ka zo ka gani. Wallahi muna roƙon Allah ta'ala ya dawo da hankalin shugabanninmu kan addini. Allah ka dawo da hankalin shugabanninmu kan addini. Idan muka mutunta addini, duk wata fitina da take damunmu, Allah zai mana maganinta. Jama'a, muna gane wannan? Bai yiwa mu ce taimaki addini. Yanzu kaga ai ba ni aka ba kuɗin ba. Yawa, kar ka ji haushi, ba a bani ba, ko ba haka ba? Ba ni aka ba, ba addini aka yi mawa, amma zuciya ta fes, ina jin daɗi. Ko ba komi, yaran musulmi da marayu da masu iyaye za a yi karatun addini, za a yi karatun zamani, malami zai koyar cikin kwanciyar hankali. Jama'a, muna gane wannan? Wanda mafi yawan masu koyarwa a makarantar sadaukarwa ce suke yi. Akwai mai digiri daga Ahmadu Bello, duka albashin bai wuce 25,000 ba. Me za ta yi mutum? Ai kaga kawai taimakawa yake. Akwai wanda ya gama Masar, bai wuce 25,000 ba, ai taimakawa yake. Ga mai diploma nan zaune, wata sai a bashi 20,000 ya karɓa, ya haƙura, ya koya wa yara addini da ilimin zamani. Jama'a, dole sai an samu wasu sun sadaukar, addinin zai yi gaba. Jama'a, muna gane wannan? Don haka duk wanda ya taimaki addini, muna roƙon Allah ya taimake shi. Duk wanda ya ba wannan addini gudunmuwa, shi kuma Allah in ya tashi biyan ka, ta inda zai biya ka daban. Muna matasa, ba mu da aiki sai koyar da addini. Kuma a harkar koyar da addinin nan muna ta yi iyayenmu, gayanmu shine mu ma iya ci da kanmu. Amma malam, da Allah ya tashi biyan mutum a nan, kai malam, mun ga biya daga Allah, kuma muna gode wa Allah. Babu abin da Allah bai mana ba. Iyakacinmu da Allah sai dai mu ce alhamdulillah. To duk wanda ya taimaki addini, sai Allah ya mutunta shi. Yanzu arne ya samu dama ya tsomo muku baki. Ka Allah ka gyara zuciyarmu. Kuma wannan alama ce ta lalacewa. Abu na biyu da nake so in yi magana, za a ga ina gida na yi wani tsokaci akan wasu yara 'yan mata da suka fito suna murna, suna nuna wa duniya sun ji daɗi na mutuwar mahaifinsu. Babansu ya mutu, amma suna murna, suna jin daɗi, suna shewa, abin ya musu daɗi. Sannan sun ji daɗin ya mutu a wulaƙance, irin bai yi mutuwar da ake so ba. To wannan yasa na nemo Malam Nuhu, na ce to ba sai a masallaci ba, muna da wata da'awa daga gida. Waɗannan yara ina ɗaukar su yaranmu ne, domin ni uba ne. Duk lokacin da kaga wani yaro zai fanɗare, ka ɗauka ɗanka ne, ka tsaya ka yi abin da za ka iya a kan shi. Idan ka kula da ɗan wani da tarbiyyarsa, Allah zai kula da naka. Abin da muke faɗa ‘yan uwa kenan. To ban san yaran ba, ban san inda zan same su ba. Ta hanyar da suka biyo ta midiya suka yi wannan ɓaramɓarama, ni ma ta nan na yi musu nasiha. Sai Allah ya taimake ni, nasihan nan ta je kunnen waɗannan 'yan mata, kuma suka fito suka ce sun ji daɗin wannan nasiha, sun gode. To kaga alhamdulillahi. To sai dai maganganun yaran yana nuna cewa har yanzu abin da mahaifin ya yi masu yana masu zafi. Tun suna ƙanana mahaifin ya tafiya sai ya ƙyale su a walakanci hannun mahaifiyarsu. Wato wasu mutane sun ci kira na Cewa ya kamata a yi wa baban nasiha, na ce ai ya mutu. A yi wa irin waɗannan iyaye nasiha, na ce to wannan kullum cikin shi muke. Jama'a, muna ganewa? Yanzu maganar da ake shine toshe ƙofar ɓarna da ta taso. Me ɓarna? Yara su wato soyayyar iyaye ya fita daga zuciyar 'ya'ya, wannan kuskure ne. Mutum ya riƙa ganin ubansa ya gaza har ya ga yana iya cin mutuncin ubansa, wannan ba daidai ba ne. Shi uba uba ne, mahaifi mahaifi ne. Idan da mahaifinka tun da kake duniya bai taɓa yi ma komi ba, face ya auri mahaifiyarka auren sunna, ya haife ka ɗa ba shege ba, ya gama ma komi a duniya. Ana ganewa? Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yayi magana mai kaushi, yayi tsinuwa akan mutumin da ya jingina zuwa ga wani ubansa. Ubansa baya da kuɗi, ko ubansa baya da mulki, ko ubansa bai da matsayi, sai ya cire sunan baban shi ya sa sunan baban wani. Annabi ya ce wannan la'ancaccen bawa ne, wanda ya jingina zuwa ga wani babansa. Ana ganewa? Saboda me? Yana jin kunyar ya jingina gawa ga babansa. Me yasa? Saboda kada a wulaƙanta iyaye, kada a wulaƙanta mahaifi. Don haka abin da yaran nan suka yi, ko menene laifin baban nasu, ba dalili ba ne ku fito duniya ku zagi babanku. Ba daidai ba ne ku fito duniya ku ci mutuncin mahaifinku, wanda ba ka da wata daraja da za ka jingina gare ta a nan duniya, kai har da lahira, irin mahaifinka. Ka duba ka ga Annabi Ibrahim fa, mahaifinsa kafiri ne fa, ba ma musulmi ba ne, amma cewa yake waghfir li abi innahu kana min ad-dallina. Ashe kaga har yanzu yana fatar nemawa uban wani sauƙi a wurin Ubangiji. Jama'a, muna gane wannan? So da haka abin da yaran nan suka fito suka yi, 'yan mata, kuskure ne, kuma Allah ya taimake mu sun gane kuskure suka yi kuma sun karɓa. Kuma a duk lokacin da muka ji wani abu da zai lalata tarbiyyar yaranmu, don wasu na iya koyi da su, musamman na ga wata a gefen su tana ziga su, ita wannan antin tasu ba ziga su za ta yi ba, abin da ya kamata ta kwaɓe su, abin da kuke yi ba daidai ba ne. Jama'a, muna gane wannan ko? Insha Allah waɗannan yara za mu yi ƙoƙari mu ɗora muku aiki a nemo mana waɗannan yara 'yan mata. Mecece damuwarsu? Me muke iya yi mu taimaki rayuwarsu? Idan matsalar karatu ne, muna iya 100 kwabo mu taimake su. Ana ganewa? Domin wa ta'awanu alal birri wattaqwa. To don haka nan ku yi ƙoƙari ku nemo mana yaran nan, muna cigiyar waɗannan 'yan mata a gano su, kuma mu san meye matsalar su, mecece matsalar mahaifiyarsu. Muna fatan duk abin da mahaifin ya yi su yafe masa, tunda ya riga ya koma ga Allah. Annabi ya ce kada ku zagi wanda ya riga ya mutu, domin zagin bai kaiwa gare shi, amma yana cutar da waɗanda suke raye. Don haka kuskure ne abin da aka yi, kuma muna fatan za a gyara. Illa daga cikin mutane wasu kuma na ga sun shigo da wata masifa sabuwa, wai cewa mahaifiyar mutumiyar banza ce, shine yasa uban ya gudu ya barta. Wai me yasa jahilai suke magana akan addini? Ai aure addini ne. Abin da ya shafi aure, menene hukuncin namijin da ya gudu ya bar matarsa? Malamai za su yi magana ko jahilai? Wa ya dace ya yi magana akai? Amma wasu suna cewa wai uwar da ma za a faɗi abin da ta yi, suna jingina ta da fasikanci, kamar ya kama ta ne da fasikanci ko wani haka, shi yasa ya gudu ya barta. Idan an tsare ka, kana da dalili duniya ko lahira? Kana da shi? Wannan daidai ne? Me ya faru tsakanin mata da miji ka sani? To me naka? Ba a ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun ba? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ba ga ma haka ba? Me naka a ciki? Zargin wannan matar da alfasha ko zarginta da mugun hali yasa mijinta ya gudu ba dalili ba ne a shari'a, kuma yin zargin haramun ne dan baka da dalili. Babu inda aka ce idan matarka ta saba ma ka gudu ka batta, ba musulunci ba ne. Idan ba ta yi ma daidai ba, ka sallame ta ta auri wani namijin. Sannan ɗaukan nauyin ‘ya'yanka aikinka ne. Jama'a, muna gane wannan? Ɗaukan nauyin ‘ya'yanka da ka haifa aikinka ne, ba aikin matarka ba ne. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf.
Don haka abinda wannan mutum ya yi ya saba musulunci, kuma ba shi kaɗai ba, duk wanda ransa take raya masa ya gudu ya bar 'ya'yansa, wallahi babu wanda zai gudu ya bar 'ya'yansa face Allah ya wulaƙanta shi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce: "Kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut." Ya ishi mutum zunubi a nan duniya ka wulaƙanta waɗanda ke ƙarƙashin ka kana ciyar da su. Akwai wulaƙancin da za ka yi irin ka gudu ka bar 'ya'yanka? Ba laifi ba ne ka je Legas cirani, ko ka tafi Libya, ko ka je wata ƙasa da yardan matarka da yarjejeniya, ka je nema ne. Amma ka gudu gaba ɗaya, wannan ya saba musulunci. Kuma wannan hadisin na manzon Allah ya hau kanka. Ya ishe ka girman zunubi ka wulaƙanta waɗanda kake ainihin ciyarwa. Don haka muna kira ga raggayen mazaje masu gudu suna barin mata, ahir, namiji baya guduwa. Gara ka tsaya a buga a buga, in ta ce ka sake ta, ka sake ta. In ta ce za ta iya haƙuri, ba yadda za a yi kana da mata ka fito yau Allah bai baka ba, gobe ka fito ya hana ka, bai yiwuwa. In dai ka fito yau Allah bai baka ba, in ka fito gobe zai tausaya maka. Domin manzon mu Annabi Muhammad ya ce: "Salafatun haqqun ala Allah aunuhum." Mutane uku Allah ya alƙawarin sai ya taimake su. Daga cikin su akwai annakihul ladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure dan ya kare kansa daga alfasha, to zai samu taimakon Allah ta inda yake zato da inda bai tsammani. Sai dai in kwanciya yi yawa, in ko kwanciya kai, to kai da tsiya kun kulla, kai da talauci kun zama yan uwa, ko ba haka ba? Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka muna kira ga mazaje da suke wulakantar da iyalansu da su ji tsoron Allah su gyara wannan kuskure.